أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar wannan tasha, waɗanda suke tare a kullum da wannan tasha mai albarka, wato Markazin Tarbawi Al-Islami Channel, ina fatan alkhairai, ina fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wata'ala ya gatanta mu da ita a duniya, kuma insha Allah muna daga cikin waɗanda zai gatanta su da ita a aljanna, saboda ita ce gaisuwar 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani a jerin shirye-shiryen wannan tasha, a yau shirinmu na yau shine insha Allah aiki da hankali. To wannan shiri kun san yana zuwa muku ne makasudinsa kuma kamar yadda kuka sani, saboda ya kaifafa hankulanmu, yi wa hankulanmu caji wurin yadda zai dinga aiki, domin aiki da hankali shine sanadiyar ribar bawa, wato yadda bawa zai samu riba a cikin duniyarsa, sannan ya kuma rabauta ya tsira a lahirarsa. Yana daga cikin aiki da hankali mu fahimci cewar dukkan wani abu da muka gani a tattare da mu na ni'ima, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, wannan ba namu bane, fadala ce ta Allah subhanahu wata'ala. Wato duk mutum abin da ya ga ya mallaka yana daga cikin aikin da hankalinsa zai masa ya taimake shi. A yaushe mutum ya dinga tunani wannan abin ba nashi bane, na Allah ne, fadala ce ta Allah subhanahu wata'ala ta same shi. Da haka sai ya kaffa kaffa, sai ya hankali, sai ya hattara, sai ya lura ya zai yi amfani da wannan abin. An ba shi ne saboda ya ci ribar rayuwarsa ta duniya, kuma sannan ya nemi rayuwarsa ta lahira. Don haka make sure wannan abin da aka ba shi saboda shi. Domin abin da za mu fahimta, saɓon Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake yi wa ni'ima, wato yana illatar da ni'ima, yana rushe ni'ima ta tafi, ko kuma ya canja ta daga ni'ima sai ta dawo azaba. Allah ya mana tsari. To a satin da ya wuce na yi alkawarin cewar insha Allahu a dalilin wasu 'yan maganganu da na yi, na ce a wannan sati insha Allah za mu tattauna wani labari da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na wasu mutane waɗanda ya jiƙa su da ni'ima, ya baibaye su da ni'ima, sai suka bijire masa, suka butulce. To sakamakon wannan abu da suka yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya juyar da wannan ni'ima. To wannan aya ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, akwai aya game da al'amarinsu. Don haka ita kwa aya tana taimakon hankali wajen yadda zai je ya dawo ya yi tunani, shi ma mutum kada ya aikata irin wannan abin saboda kada irin wannan abin ya same shi. Ko kuma idan ya aikata maza maza ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa kafin ya aiko masa kuma da abin da ba zai iya ba.
Wato waɗannan mutane su ne mutanen Saba'u wanda suke a ƙasar Yemen. A cikin Suratul Saba'i aya ta 15 har zuwa 19, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani game da ni'imar da ya musu da kuma kamun da ya musu da suka butulce wa ni'imar. Wato wannan zai kaifafa ƙwaƙwalwarmu da hankalinmu mai tunanin duk wani abu da muka gani muna cikinsa ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne, kuma ba namu ba ne. Don haka ma za mu ga duk lokacin da Allah ya so yana iya ƙwace wannan abu. Idan kuma ma bai karɓa ba ya ban mana, za mu ga cewar da zarar mutum ya mutu, to Allah da kansa ya raba wannan abin da ya mallaka ga kuma magadan da za su gaje shi. Wannan zai tabbatar mana da cewar babu wani abu da yake namu. To waɗannan mutanen gari na Saba'u, Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'imomi daban-daban. Daga cikin ni'imar shine Allah ya ba su gari baldatun tayyiba, wato gari mai daɗin zama. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'ima da jannatan, wato jannatai, wato lambuna guda biyu, gonaki guda biyu, tafka tafka, maka maka guda biyu, ayyaminin wa shimal, wato hagunsu da damansu. Su waɗannan tafka tafka manya-manyan gonaki na lambu, wato suna fitar da shuke-shuke ne, suna fitar da 'ya'yan marmari daban-daban, differently mukhtalif, kala-kala daban-daban. Ni'ima Allah subhanahu ta'ala ta zagaye su. Sannan bayan wannan da ike Allah alkarim ne, sai kuma Allah ya ce musu kulu min rizqi rabbikum. Wato bayan wannan arzikin da aka shimfiɗa musu, saboda ma su sakankance su miƙe ƙafa su ci abin da suke so, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce musu kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku. Sannan sai ya ce washkuru lahu, kuma ku gode masa. To a nan take, saboda ita godiya wato ba kawai mutum ya ci abin Allah ba ne ya ce alhamdulillah ya gama, a'a. Wajibi godiya sai mutum ya yi ta da baki, sai ya yi ta da aiki. Wajibi mutum sai ya yi amfani da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi a cikin bin Allah subhanahu wata'ala, kuma sai ya kiyaye cewar kada ya ɗauki ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ya yi saɓon Allah da ita. Wannan ƙa'ida ne, in mutum ya kuskure kuwa to ni'ima za ta juye. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, haka Allah yake mu'amala da bayin shi. Amma kafin ya maka kuma ya riga ya faɗa maka, da haka lokacin da ya maka kuma ya hukunta ka, to ka tabbatar da cewar shi ne fiyayyen adalci da ya maka. Allah subhanahu wata'ala ke ce musu kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga arzikin Ubangijinku kuma ku gode masa. Sai ya faɗi wata kalma, subhanallah, wato ta sassauci da soyayyar bawa. Sai ya ce baldatun tayyiba, gari mai daɗin zama, wato ga gari mai daɗin zama, wa rabbun ghafur, ga kuma Allah mai gafarar zunuban waɗanda suka tuba. Wato abinda za mu fahimta kenan, ga ni'imomi ku ci ku sha, amma ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. To idan kuna cikin kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala sai mutum ya kuskure, saboda mutum ɗan adam, mutum ajiz. Idan mutum ya kuskure, to ga rabbun ghafur, ubangijinsa kuma mai gafara ne ga wanda ya tuba. Tuba kuma shine mutum ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah kuma ya daina laifin da yi idan ya yi kuskure kenan. To haka Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan tagomashi, haka Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan ni'ima, ga kuma wannan ƙarfafuwar magana da ya faɗa musu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. To daga cikin kuma ni'imomin da ya musu bayan wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa musu hanyar neman arziki. Kun ga bayan wannan ni'ima, gari lafiya, gari cikin aminci, Gari cikin ni'ima. Sannan kuma Allah subhanahu wataala sai ya sauƙaƙa musu hanyar neman arziki, ta yadda Allah subhanahu wataala ya sa musu tafiya a tsakanin Saba'u da Sham. Wato sai Allah subhanahu wataala ya daidaita, ya sa musu tazara madaidaiciya wacce ba za su wahala ba. Za su je wannan alƙarya, daga wannan alƙarya suna hango waccan alƙarya ta gaba, ba sai sun ɗauki guziri ba, ba sai sun ɗauki ruwa ba. Ma'ana za su daga wannan gari in suka tafi za su isa wannan gari, in suka je wannan gari za su iya cin abinci, za su iya shan ruwa su huce, sannan kuma sai su kuma ɗorawa su tafi wannan gari. Wato cikin sauƙi Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙa musu zuwa Sham. Allah subhanahu ta'ala yake cewa waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha. Wato alƙaryar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mata albarka ita ce Sham, ita ce wato cibiyar kasuwanci a lokacin. Kamar yanzu subhanallah yanda Dubai take cibiya ta kasuwanci a duniya, kowane ɗan kasuwa zaka je yana ƙoƙarin ya je Dubai saboda wani business ɗin shi, yana fatan wani abu dai na daban fiye da a garinsu. To ita Dubai ma ba a ce an mata albarka ba, amma ita Sham kuma wannan a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya tabbatar waja'alna bainakum wa bainal qura allati barakna fiha. Wato gari ne mai albarka Sham, garin annabawa kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya musu wannan ni'ima. Bayan wannan sahalewa kuma da ya musu, sai ya ce musu kuma siru fiha layaliya wa ayyaman amini, ku yi tafiya a cikin su, ma'ana a cikin wato hanyoyin dare da rana cikin aminci. Wato an ba su confirmation, ga amincin ƙasa, ga amincin wajen neman wannan. Subhanallah. Idan muka tunana ƴan uwa, idan muka yi tunani, za mu ga cewa ga ni'imar abinci, ga ni'imar kayan marmari, ga gari wanda yake amintacce mai daɗin zama, ga hanyar neman arziki mai albarka mai sauƙi daga wurin Allah subhanahu wata'ala, ga gafarar zunubai idan mutum ya kuskure, alhalin kuma amma alhali yana cikin bin Allah subhanahu wata'ala. To menene sunan wannan ni'imar? Ai wannan aljanna ce kawai a cikin duniya. An zuba musu komai, an shimfiɗa musu komai, kawai sai dai su nemi ya za su mu'amala da mahaliccinsu, ya kuma za su nemi lahira su samu aljanna. To abinda za mu yi tunani ‘yan uwa, me ya faru bayan sun kasance a cikin wannan ni'ima? Me suka yi suka janyo wa kansu? Saboda aiki da hankali shine ka idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, maza maza ka shafa wa kanka ruwa, in ji Hausawa. Saboda haka fa'aradu, Allah ya ce sai suka bijire, suka bijire wa Allah, suka bijire wa annabawansa, suka butulce wa wannan katafariyar ni'ima da suke ciki. Allah yana sanar da abin da ya ba su. Wannan aljannatai da Allah ya ba su, gonaki, lambuna, suna fito musu da kayan marmari, shuke-shuke, duka sai suka shure suka butulce. Farkon sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya saukan musu da shi shine, wato kawai sai ya saukan musu da ambaliyar subhanallahi madatsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da sailal arim, wato suna akwai ruwa na arimu wanda suka yi madakata, suka sa masa madatsa tsakaninsa da gonakinsu. Iya bukatunsu haka zai dinga zuwa musu, yana ba wa gonakinsu ruwa, suna daɗa ni'imtuwa, suna daɗe musu ‘ya'ya. Me zai faru? Wannan butulci da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala ta ɓangaren bijirewa da bijirewa annabawansa da butulcewa ni'imar da ya musu, Allah subhanahu wata'ala kawai sai ya saki, sai aka sakar musu ambaliya, sai ta biyo ta waɗannan gonakin gaba ɗaya, sai aka tashi wannan gonakin. Kun ga kenan ruwan da yake ni'ima ne, wanda da shi ne gonakinsu suke rayuwa da shi, to sai aka sake shi kawai sai ya zo ya cinye gaba ɗayan gonakin.
Saboda shi karan kansa ban ruwan ma da yanda ruwan yake wa shuka amfani, ai ni'ima ce ta Allah. Allah yana sani. Idan ruwan ya yawa halaka ta yake. Saboda haka gaba ɗaya sai tashi gonakin. Waɗannan jannatai guda biyu tafka-tafka masu ni'ima waɗanda suke fito da shuke-shuke da kayan marmari, gaba ɗaya sai suka halaka. To abinda za mu lura da shi, hankalin mu tunani, mu duba mu gani faɗin rahamar Allah subhanahu wata'ala. Ga yadda suka cewa Allah suka bijire masa, da zai zama cewar an halakar da gonakinsu kuma an bar su ba ci ba sha. Ina, Allah ba haka yake ba. Rahamarsa tana nan tattare da bayinsa a duniya, sai dai bawa ya ja wa kansa kunni. Idan ya je lahira, in dai ba shi da imani, ba shi ba samun rahamar Allah. Haka Allah ya tabbatar mana. Huwa Rahman, rahamarsa tana nan a duniya. Ar-Rahim kuma muminai kaɗai zai ji kai, muminai ne kaɗai za su samu rahamarsa a lahira. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala, subhanallah, bai hana su ci ba, bai hana su sha ba, amma ya halakar da waɗannan gonaki saboda saɓansu, bijire masa da suka yi, suka butulce. To sai ya canja musu, sai ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatai. Waɗannan gonaki nasu, lambuna guda biyu manya-manya, sai ya canja su, sai ya replacing da wasu guda biyun su ma yanda suke guda biyun, sai shi ma ya replacing da guda biyu. Amma su waɗanda aka musanya musu shine sai ce zawatai ukulin hamdin, wato sai aka canja musu da gonaki waɗanda masu ‘ya'ya masu ɗaci. Ukulin hamd, sannan wa aslin, da kuma itacen tsamiya. Mu dubi wannan abu, magana ce ta Allah subhanahu ta'ala. Wa shay'in min sidrin qalil, da kuma wani abu kaɗan na 'ya'yan magarya. Mun riga mun san magarya bishiya ce mai ƙayoyi, amma daga cikin rahamar Allah, duba, sai ce min sidirin qalil, wato na ɗan kaɗan na ganyen magarya. Da Allah zai so, gaba ɗayan gonakin za su zama magarya ce. Kafin mutum ma ya je ya tsigo, hannunsa ya subhanallah, ya caccake da abubuwa da ƙauyen da yake jikin magarya. To still suna cikin me? Suna cikin ƙarƙashin rahamar Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala sai musu haka. To bayan wannan ni'imar, mun ji a baya akwai ni'ima kuma ta katami ta tafiya wurin kasuwanci. To ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu ta wannan kasuwanci cikin sauƙi, su tafi gari mai albarka, garin kasuwanci, shi ma sai suka bicice masa, sai suka ƙi yin amfani da hankalinsu, wato sai suka kwaikwayi Yahudawa, abinda Banu Isra'ila suka yi da ni'ima ta ishe su. Mana Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima, ya saukan musu da man wa salwa, wato darba da kuma soyayyin tsuntsaye na salwa, haka ake saukan musu da shi. Allah ya musu ni'ima, ya karrama su, ya ɗauke musu nauyin rana, ya ba su irin gamam, ya ba su inuwa, ya yi musu abubuwa daban-daban. Amma Banu Isra'ila, saboda taurin kansu da raina ni'imar Allah subhanahu ta'ala, sai suke cewa da Annabi Musa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, suka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Suka kira Annabi Musa suka ce mu gaskiya ba za mu iya haƙuri da abinci guda ɗaya ba. Kullum abinci ɗaya kenan, suka ce su ba za su iya haƙuri da shi ba. Da haka fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Sai suka ce ya roƙa musu Ubangiji ya fitar musu da abubuwan da suke ya fitar musu da abubuwan da suke ƙasa take fitar da shi. Abinda suka roƙa shine fito musu da duma, ya fito musu da alkama, wake, albasa da sauransu. Da haka Annabi Musa da suka nemi wannan, yace atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yace yanzu kwa nemi musanyan kaskantaccen abu da wanda yake shine mafifici.
Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'a Annabi Musa, da haka ya ce musu ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. To ku sauka kowane gari, za ku samu abin da kuke roƙa. Za ku samu abin da kuka roƙa. To waɗannan mutanen Saba'u sai suka yi irin abin da Yahudawa suka yi. Don haka wannan sauƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na tafiye-tafiye cikin sauƙi, su je su yi business ɗinsu, gagarinsu mai aminci. Don haka sai suka roƙi da kansu, suka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nesanta tafiyarsu. Suka ce rabbana ba'id baina asfarina, da kansu suka roƙa, kamar yadda Banu Isra'ila su ma suka roƙa. Saboda abin da suke buƙata irin a nesanta tafiyar, yadda sai sun hau abin hawa, sai sun hau abin hawa, kuma wajibi sai sun tafi da guzuri, saboda idan tafiya ta zama da nesa sai mutum ya yi tanadi. Alhalin a da kuma yadda suke yi tsakanin wannan alƙarya da wannan alƙarya, Allah subhanahu ta'ala ya yi ne ya daidaita musu tazarar, ba sa shan wuya. Daga wannan alƙarya za ka iya hango wannan alƙarya, su tafi cikin aminci su je su dawo. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa musu wannan tambayar, wannan tambayarsa da suka yi, ma'ana roƙon da suka yi, sai Allah ya saka tazara a tsakaninsu da can. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa faja'alnahum ahadith. Allah sai ya mai da su wato labari, dukkan ni'imomin nan sai ya ƙwace, sai ya mai da su wato abin da ake labari game da sha'anin al'amarinsu. Ana mai da maganar cewa ni'imar da suke ciki a da wato sun zama labari, yanzu babu. Kuma bayan wannan sai Allah subhanahu ta'ala ya musu wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, sai kuma Allah ya warwatsa su wuri daban-daban, ya zama cewar ganin juna ma yayi musu wuya. Alhali a da suna tare. Saboda duk lokacin da mutum ya ga irin kamar duk lokacin da muka ga mutane sun warwatsa a duniya, to ba daɗi ne ke warwatsa mutane ba. Idan rayuwa tana da daɗi, tana da aminci, abin da take kawowa za mu ga mutane suna zaune wuri ɗaya suna jin daɗin junansu. Amma duk lokacin da kaga ƴan uwa sun warwatsu, wancan yana can, wancan yana can, to kowa ya san abin da yake ciki. Da haka a cikin hukuncin da Allah subhanahu ta'ala, wato sakamakon da Allah subhanahu ta'ala ya musu, wa Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, sai Allah ya warwatsa su wuri daban-daban. Wani ma ba zai iya ganin wani ba, ganin wani ya masa wuya. To daga ƙarshen wannan ayar sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa inna fi zalika, ya ce lalle game da wannan, la ayatin, tabbas akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga duk wani mai yin haƙuri, mai yin godiya. Wato wannan lesson ne ga dukkanin wanda yake jurewa, yake daurewa, yake haƙuri game da yaba Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma mai godiya game da ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Saboda wannan lesson ɗin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa Allah yana ba da ni'imarsa, yana shimfiɗa ta yanda ya so ga bayi, amma da sharaɗin sai sun gode masa, ni'ima za ta tabbatu. Da haka kuwa duk wanda yake son ni'imar shi ta tabbatu, wajibi ne ya yi ya ba Allah subhanahu wata'ala, kada ya bijire masa. To amfanin kawo wannan tarihi na mutanen Saba'u wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu a cikin Alƙur'ani shine mu duba yanzu rayuwar da muke ciki, ƴan uwa. Mun san cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'ima, za mu iya cewa fiye da mutanen Saba'u. Saboda mutanen Saba'u aka ce jannatan, aljannatai ne guda biyu, an yaminin wa shimal, mu kuma me muke ciki? Subhanallah, Allah ya ba mu ƙasa, ƙasa wacce me wato ƙasa ta noma. Wannan ina magana ne game da Najeriya, waɗanda ba 'yan Najeriya ba su min afuwa. Su kuma sai su tuna na me Allah ya ba su, su ma sai su yi amfani da hankali su auna su gani me suke ciki a yanzu.
Kuma me suke ciki before. To yanda Allah subhanahu wata'ala ya bamu, musamman arewacin Najeriya, gari ne na noma, gari ne na kiwo. Ƙasar da muke da ita wato tana ɗaukan kowace irin shuka, shukoki daban-daban. Za mu shuka abinciccika, za mu shuka kayan marmari, za mu shuka abubuwa daban-daban, ni'imomi, bishiyoyi daban-daban suna fito mana, suna fitan mana da tsirrai masu fa'ida, masu amfani. Sannan ga dabbobi, saboda muna kiwo. Sannan bayan wannan muna da kasuwanci. Tun asali kasuwanci muna da shi ta hanyar tafiye-tafiye. Daga wannan ƙasa mutum zai ɗauki ƙafarsa, subhanallahi, cikin aminci zuwa wancan ƙasa, daga wannan gari zuwa wannan gari, da aminci da ƙauna tsakanin 'yan kasuwa a junansu. Kowa ya amincewa kowa, sannan kuma da martaba juna da mutunta juna. Idan kuma mutum ya kasance musulmi ne ma, ma'ana wurin tsakaninsa da musulmai, to ga kuma 'yan uwantaka da soyayya ta musulunci. Shari'ar mu kuma ta ba wa matafiyi matuƙar muhimmanci a shari'a, ta ba wa matafiyi, ta ɗaga darajar matafiyi. Matafiyi a halin tafiyarsa idan yana buƙata, komai dukiyarsa a garinsu, za a iya bashi zakka, za a iya taimaka masa. Wannan shari'a ce ta tsara mana wannan abu. Da haka mu dubi ni'imar da Allah subhanahu ta'ala mu ma yi mana, wacce za mu ce ta fi mutanen Saba'u. Allah subhanahu wata'ala ya ba ma hanyar neman, hanyar irin subhanallahi noman abinci, ya ba mu kuma hanyar neman kuɗi daban-daban. Waɗanda suke tafiya mun riga mun sani sha'ani na tafiya daga wannan gari mutum ya je wannan gari, ya ɗibi kayan wannan gari ya kai wannan gari, ya ɗauko kayan wannan ƙasa ya kai wannan ƙasa, shine asalin arziki. Kuma duk waɗanda suke yin irin wannan sana'a za mu ga cewar fitattu ne, fitattun masu kuɗi ne, waɗanda suke da kuɗi na gaske, fitattun masu kuɗi. To sai kuma mai tunani yanzu kuma me muka kasance a ciki? Mu yi amfani da hankulanmu. Kun san cewar Allah subhanahu wata'ala mai hikima ne a cikin al'amarinsa. Ba wai irin abin da yawa mutanen Saba'u wai zai zo yi mana ba, ba wai irin abin da yawa mutanen Saba'u zai, a'a, hikima ce Allah subhanahu wata'ala da shi, dukkanin al'amarinsa na hikima ne. Allah shi ne gwani wanda kowane salo Allah subhanahu wata'ala zai iya amfani da shi. Idan yana so ya ni'imta bawa, zai iya ni'imta shi da su. Idan yana so ya azabta bawa, zai iya azabta shi da su. To idan muka duba muka gani, mu ba wai an canja mana wuraren nomanmu ba ne, ƙasanmu ta dawo tana fitar da ukuli hamsin, wato 'ya'yan itace masu ɗaci da tsamiya da wani abu na daga cikin abin da ya shafi wani abu daga kaɗan na magarya, ba haka aka yi mana ba. Kuma sannan ƙasarmu tana nan lami lafiya har yau, tana idan aka shuka mata duk abin da aka shuka mata zai fita. Musamman ma yanzu subhanallah da technology ya zo, yanayin yadda ma za a yi shukar har al'amarin ya fi faɗi akan na da. Sannan harkar kiwo, muna nan da dabbobinmu ba su tafi ba. Amma me yake faruwa a yanzu yadda muke yin rayuwa, yan uwa, abin da za mu fahimta, saboda mu gyara zama, mu gyara mu'amalar mu da mahaliccinmu, mu gyara takunmu, kada kuma ya aiko mana da wani abin da ya fi wanda muke ciki. Idan muka duba muka gani, wato an nesanta mu kuma da ni'imar yanzu. Wallahi ni'imar da yawa daga cikin ni'imomin nan da Allah subhanahu ta'ala ya mana, an nesanta su da mu. Wato mutum yana kallon su da ido amma sun fi ƙarfinsa. Menene dalili? A dalilin bijirewa dokokin Allah subhanahu wata'ala, a dalilin bijirewa sanin shari'ar Allah subhanahu wata'ala da yi mata biyayya. Wannan shi ya kawo mana wannan abu. Musulmai suna kiran kansu musulmai, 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 amma musulmi za ka same shi cewar bai san takamaiman menene musulunci ba. Inda kamar a ce jarrabawa za a yi individually musulmai, a ce kowane musulmi ya zo ya faɗa maka menene musulunci, sannan ya faɗa maka cewar menene wajibai a kansa, Wallahi da mafi akasari da an faɗa kan wannan jarrabawa. Amma idan ka ce yanzu musulmai ya faɗa maka hanyar da ake neman kuɗi, hanyar da ake bi a ji daɗin rayuwa, hanyar da ake bi salo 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 a sami duniya, babu jarraba da ba zai ci ba akan wani abu. To wannan yana daga cikin bijirewa, bijirewa ilimin shari'ar Allah, bijirewa aiki da ita. Dole sai mutum ya san shari'ar Allah sannan zai iya aiki da ita. Saboda haka sai aka nesanta mu da yawa daga cikin ni'imomi. Muna hango su amma ba za su mu iya kaiwa gare su ba. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yanzu ya kaddara muke ciki sakamakon wannan bijirewa da bayi suka yi game da Allah subhanahu wata'ala, zaka ga cewar duk wani abu na shari'a baya burge mutane. Duk wani abu da ya shafi Allah baya burge da yawa daga cikin mutane. Yanzu kamar misali a ce da program ɗin nan da nake yi, nake tura shi ta YouTube, a ce akwai sharaɗin duk wanda yake ganinsa wasu maƙudan kuɗi zai dinga samu, kai ko kuɗi ɗan kaɗan ne. A ce duk lokacin da ka buɗe, instead ka sai data, to kai kuma kai ne za ka samu kuɗi. Wallahi da ina jin a rana sai an samu mutanen da wuya a iya ƙirga su wanda za su gani. Amma me yake faruwa? Sai an bi mutane a tura can, a tura can, a tura can. Wani ma ya shiga cikin wayar shi amma ba zai iya saurara ba. Saboda ne abin da ya shafi Allah ne, abin da zai gyara alaƙar mutum da Allah ne, abin da zai kyautata alaƙar mutum da mahaliccin shi ne, to ba damu da shi ba. Amma dubi hanyar da yanzu ake bi a samu kuɗi, networking kawai, a using da waya, wane ne crypto, wane ne wace ce, dubi yadda mutane suka ɓamfaro a kai suka yi imani da shi. Wannan hatsari ne. Wannan kuma musulmai suna janyo wa kansu ƙasƙanci ne, kuma ni'imomin Allah za su dinga ja musu baya. Da haka daga cikin akwai hanyoyi daban-daban daban-daban waɗanda ni'imomi suka yi nesa da mu. Daga cikinsu za mu, idan muka lura muka yi aiki da hankali ‘yan uwa, asalin abinci Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne ga ɗan adam saboda ya amfanar da shi, ya taimaki yanda zai iya rayuwa. Duk wani abinciccika da Allah subhanahu wata'ala ya saukan mana da su, ya ni'imta mu da su, ya yassare mana, ya halatta mana su, za mu ga cewar idan aka ci su, imman su ƙara mutum ƙarfi, imman su ƙara mutum kuzari, su ƙara wa mutum lafiya, su ƙara wa mutum kyan kamanni, su ƙara wa mutum kuma ƙarko yanda zai samu damar ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya ci gaba da kuma harkokin rayuwar shi wanda babu sabo a ciki. To mun wayi gari wannan ni'imar ta juye, kusan mafiya yawan abinciccikan yanzu da ake kwaɗayi baki yake so, mutane suke rububin su, yawancin abinciccikan kuma waɗanda za su lalata lafiya ne, su lalata irin yanayin siffar jiki, su saka wa jiki kitse, jiki ya sungume ya zama cewar ba shi da shape, babu kyau, subhanallah. Daga ƙarshe su kai mutum ga likita, kullum yana nan yana ganin likita yana shan magani. Wannan idan muka yi tunani, za mu yi tunanin cewar wata ni'ima ce da ta janye ta juye, subhanallahi, reshe ya menene reshe, kamar mai ake cewa, afwan, karin maganan nan ta Hausa, reshe ya juye da mujiya. Saboda bijirewa sanin shari'ar Allah da aiki da ita. Idan mutum ya bi ƙa'ida, ya bi shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ita, shari'ar mu ta tsara mana yadda za mu ci abinci, ta haramta mana mu ci duk wani abin da zai cutar da lafiyar mu. Hatta abinci halal, hanyar da zaka bi ya cutar da kai to shari'a ta hana ka. Saboda haka akwai tsare-tsare. Rashin sanin shari'ar Allah da rashin aiki da ita shi ke faɗar da mu cikin wannan. Sannan bayan wannan, wannan ne magana game da waɗanda ma za su iya cin waɗannan, za su iya siyan waɗannan abinciccikan ne, su ne waɗanda ma akwai possibility ɗin ya sa su me, ya sa su rashin lafiya. To bayan wannan kuma akwai ta hanyar da Uƙubar da kuma yanzu take samun mu sakamakon mai sakamakon bijirewa ga dokokin Allah subhanahu ta'ala da bin tsarin da ya tsara mana shine mafiya yawan ni'imomi, mafiya yawan su sun fi ƙarfin talaka. Subhanallah, hatta abinciccika na kusa-kusa, ƙananun abinciccika sun fi ƙarfin talaka, sun fi ƙarfinsa. Sannan shi kuma mai ƙaramin ƙarfi, ma'ana wanda ya fi talaka amma kuma ba shi da ƙarfi sosai, mai ƙaramin ƙarfi tsaka-tsaki, subhanallahi, wato maganar ba ma zai iya ba, ba zai iya kaiwa ga, sai dai ya kalle su amma ba zai iya ba. Misali shine yanzu kamar misalin da mutumin da salari ɗin shi a wata yana ɗaukar 50,000, wani yana ɗaukan 100,000. To mu misalta shi a yanzu wannan rayuwar da muke. Mutumin da yake ɗaukan 50,000 yana da iyali guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku. Ta yaya zai iya kasa 50,000 ɗin nan ta masa kwana 30? Idan aka bibi wannan tsadar rayuwar da ake ciki, 50,000 ba za ta rufe mishi kwana 10 ba. Ba tare da kuma wasu kayan daɗi suka ci ba, ba wani abu suka ci ba. Ba wani abu suka ci ba. In ya ce zai ci wancan, zai ci wancan, zai ci wancan, za su ci abinci guda uku. Zai shiga mota ya tafi aiki. Rashin lafiya zai iya samun sa, zai sai magani, ba za ta yi mishi kwana 10 ba. Saboda haka wannan shine ma mai ƙaramin ƙarfin. Shi kwa talaka ma da bashi da ƙarfin, sai dai Allah ne ya san yaya yake tafi da rayuwar shi. Shi kwa wanda yake da abin, wanda ya fi mai ƙaramin ƙarfi, ma'ana wanda za a ce wanda yake da wadata, to a wannan yanayin rayuwar da muke ciki zai iya yin rayuwa ne amma a cikin me komai yana yin sa ne don ya zama dole. To ita kwa rayuwa duk lokacin da kake yin abu by force, komai dole irin dan ya zama dole kake yin shi, baka da walwala a ciki. Idan muka dubi waɗannan abubuwan ‘yan uwa, abin tsoro ne a rayuwa. Mutane suna tsoro da halin da ake ciki. Wato wannan halin abubuwan da ya jefa mu, babban abin da ya jefa mu kama abin da na faɗa a baya ne, shine rashin sanin shari'ar Allah da rashin aiki da ita. Ni'ima ta yi nesa, ta yi nesa, ta yi nesa da mutane. Duk yanda mutum ya kai da hali, duk yanda mutum ya kai da kuɗi, in dai ba satar kuɗaɗe yake yi ba, a yanzu dole sai ya girgiza. Kowane irin kuɗi ne da shi. In dai ba wata kadara ya ajiye ba wadda ko zai yi shekara da shekaru yana taɓa ta ba za ta ƙare ba, to shi ma a lokacin da zai sai wani abu sai zuciyarsa ta soso, in dai kuɗi na halal ne. Saboda halin da muke ciki ya wuce hankali. Babu wani lokaci da aka samu labarin shi yau za ka sai abu amma kafin wani sati ya ninka su uku. Babu lokacin da aka taɓa samun wannan labarin. Ba a taɓa karanta shi ba, ba kuma a taɓa ba mu wannan labarin ba. Abu yana 1,000, a tafi da shi, a tafi da shi, a tafi da shi har ya kai 10,000 a lokaci guda. Ma'ana tazara ba ta da yawa. Wannan abin tsoro ne. Mutane suna yin wasa da wannan. Wasan kwa da suke shine ba su koma wurin Allah ba subhanahu wata'ala. Da haka mutane suna matse, suna matse. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da abubuwa daban-daban, amma kuma hanyoyin da muke bi mu fita daga cikin wannan jarabar ba hanyoyin da suke na daidai ba ne. Maganar yanzu kamar misali idan ya zama da cewar ana samun hauhawar farashi ta hanyar da za a ce shari'a wannan ta tabbatar mana daga wurin Allah ne subhanahu wataala, shine kamar abin da ya faru a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam. To kuma ana samun hauhawar farashi ne saboda me? Idan kayan masarufi suka yi karanci. Idan kayan masarufi suka yi karanci, ma'ana kayan amfani suka yi karanci, to wannan kaddara ce daga wurin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda akwai lokacin Annabi alaihi salatu wasalam aka taɓa samun irin wannan, yana cikin hadisi ingantacce. Lokacin da mutane suka je wurin Annabi alaihi salatu wasalam suka nemi cewar yi musu farashi saboda farashi yana hauhawa. To a lokacin ƙarancin abin aka samu, ƙarancin abin da za a siya din, ƙarancin kayan. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam abin da ya nuna, inna Allaha huwal musa'ir.
Allah subhanahu wata'ala shine mai farashi, alqabidul basit, wanda yake yalwata arziki kuma yake kuntata shi. Wato idan Allah ya so ya yalwata arzikin wasu, sai kawai in Allah ya so sai ya damƙe, subhanallah, sai ya zama cewar abin da ake buƙata sai ya karanci. To saboda haka wasu sai su samu kuɗi ta wannan hanyar. Idan kuma Allah subhanahu ta'ala ya so ya damƙe arzikin wasu ta dalilin wannan kuma sai ya damƙe. To don haka wannan abin da malamai suka tabbatar, idan irin wannan ya faru, wannan kaddara ce daga wurin Allah subhanahu ta'ala, wani abu yake so yayi a tsakanin bayin shi. Yana so ya buɗe arzikin wani, yana so ya kuntata arzikin wani. Saboda idan kaya suka yi hauhawar farashi, to talaka kuma subhanallahi zai zama mai da wuya ya iya siyan waɗannan abubuwan. Allah yana sane yake yin haka, akwai hikimar yin haka. Amma wannan halin da muke ciki kuma kamar tala'ib na tujjar bil as'ar, wannan ba daidai ba ne, wannan baya daga cikin abin da shari'a ta faɗa. ‘Yan kasuwa a yau su sai abu su hawar da shi, su hawar da shi, su hawar da shi, abu ya zama wasa, farashi ya zama wasa, hauhawar farashi. Wannan yana daga cikin rashin sanin shari'ar Allah da kuma rashin aiki da shari'ar Allah. Sai ya zama na cewar yanzu kamar mutane mun zo mun rufe kanmu, kamar irin a traffic ɗin nan ne, motoci sun taho gaba ɗaya ta can sun taho ta can, babu wanda yake umarta ya ba da hannu. Saboda haka me yake faruwa? Sai mutane kowa saboda son zuciyarsa sai ya blocking ɗin hanya. Wancan ya taho ta wancan hanya, wancan ya taho ta gabas, wannan ya taho ta yamma, wannan ya taho ta kudu, wannan ya taho ta arewa, duka sai suka yi blocking hanya. Kowa ya blocking hanya, ba wanda zai wuce saboda nisan zuciya. Wannan shine musibar da muke ciki. Idan muka duba me ya janyo mana wannan, saboda kau da kai daga shari'ar Allah, sanin shari'ar Allah da bin shari'ar Allah. Da haka yanzu Allah subhanahu ta'ala ya juyar da ni'imomi, ni'imomi ya juyar da su kuma sun nesa da mutane. Wannan abin ni na tabbatar da shi saboda na ga mutane halin da suke ciki. Wasu abubuwa guda uku suka bani tsoro, har kusan na kasa magana lokacin da na ji su. Akwai mutanen da a kullum maganarsu ba sa son tuwo, irin tuwo da ake a ƙasar Hausa, ba sa son sa, ba sa son sa, kullum suna tsangwama shi. Ni da kaina sai na ji suna magana cewar yanzu suna sha'awar wai su ci tuwo, sai abin ya bani tsoro. Mu tuna abin da aka yi wa mutanen Saba'i. Saboda haka aka dawo akan shinkafa, subhanallahi, yawancin mutane sun raina al'amarin shinkafa. Ko da yaushe zaka ji mutane suna ta magana cewar kullum shinkafa, kowane gida shinkafa ake ci, irin an maida ita wani wulaƙantaccen abincin da kowane gida iya irin abincin shi kenan. Wallahi sai gashi har inda nake an zo an faɗa min wacce tana daga cikin wadda subhanallahi suke irin kamar raina shinkafar, sai take cewa ai yanzu shinkafa ita ce a bar sha'awa. Nace subhanallah, sai na kasa magana. Waɗanda suke cin shinkafa, ma'ana shinkafa mai kyau wadda kawai za mutum ya wanke ta ne ya saka ta cikin tukunya ta dahu. Kafin a wanke ta tana ba da sha'awa a ido, bayan an wanke ta tana ba da sha'awa a ido, bayan an dafa ta ma tana ba da sha'awa. Subhanallahi, sai ga su suke cin wata shinkafa mai suna wai a fafata. Shinkafar da kamfani rejected ce, kamfani ya yi rejecting ɗinta, dabbobi ake zuwa ake ba da ita. Sai gashi ana sayarwa da mutanen da suke da iyali a da suna cin abinci masu kyau, ana siyan musu kowane kwano ɗaya sama da ₦2,000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda kuma suke faɗa waɗanda Allah ya jarrabe su da waɗannan abubuwa, wannan shinkafa idan mutum ya siya kwano ɗaya, to abinda zai tsince a cikinta at least kusan kwata ɗinta datti ne. In aka dafa ta kuma ɗaci take, saboda ainihin ta mara kyau ce, wacce aka cire ne daga cikin shinkafa, irin aka cire ta mara kyau ce, an yi rejecting ɗinta a kamfani, amma sai aka ɗauko ake siyarwa da mutane. Wannan ba za mu yi tunanin cewar fushin Allah ne ya same mu ba. Akwai kuma wata mata, subhanallahi, ta je siyan nama a kasuwa, sai wani abu ya bata mamaki, Sai ta ga wurin da ake sai da ƙashin nama, mata sun yi cincirindo suna siya. Da ta dawo sai take faɗa min. Ta faɗa min wannan abin ya bani tsoro. Amma sai na ce mata, kin san waɗannan matan da suke siyan ƙashi su ne a da suke siyan nama. Yanzu subhanallahi ni'ima ta juya, duk da cewar muna da dabbobinmu, ba dabbobinmu ba su ragu ba, muna nan komai akwai shi, amma ni'ima ta yi nesa da mutane, mutane ba su isa ba. A yau ɗin nan nake ji ana bani labari cewar wai hatta doya yanzu wasu ba za su iya siyan guda ɗaya ba, sai dai a raba maka ka sayi rabi. ‘Yan uwa, wannan ba za mu yi tunanin cewar halinmu ba ne ya jefa mu cikin wannan. Sannan kuma abun mamaki, kowa sai ya ta zargin shugabanni, shugabanni, shugabanni. Ba ma tunanin cewa su fa shugabanni rariya ne, sai an saki ruwa yake biyowa ta rariya. Ba ma tunanin shugaba wanda ya halicci sammai da ƙasai shi muke saɓawa, don haka al'amarinmu ya zama ya ruguje, ni'imomi suka janye, suka janye. Duba mutanen Saba'i. Rashin sanin shari'ar Allah babu abin da ba zai sa mutum ba. Zai zama mutum duk abin da zai yi shi yana ganin ibada yake amma hauka yake yi. Shi yana ganin ibada yake amma kuskure yake. Shi yana ganin ibada yake yi amma ba ruwan Allah da wannan ibada shi. Yanzu kamar misali, yanzu season ɗin da muka shiga season ne na me? Subhanallahi, lokacin layya ya gabato mu. Da haka abin da za ka dinga lura, za mu gani hoton da idan mutum ya gani zai tabbatar da cewar mutanenmu ba sa son su yi ilimi akan shari'ar musulunci kuma ba su santa ba, akasarinsu shine. Za ka ga irin dabbobin da ake ɗaurewa wai za a yanke, ba su kai lokacin layya ba. Mu bar maganar rago, tunda shi dama ba wani shekaru mai yawa ake nema a wurin shi ba, idan yayi wata 6, idan lafiyayye ne, halas ya isa layya. Amma za ka ga shanu ‘yan ƙananu ƙananun shanu, mawuyaci ne wannan shanu sun kai shekara 1. To me za a yi da su? A shari'ar mu ta musulunci ƙawatacciya, shanu sai sun shekara 2, sai sa ya shekara 2 ko sanuwa tukunna za a iya layya da sunan ibada. Bayan haka za ka dinga ganin ruwan raƙuma, raƙuma ‘yan ƙananu, ‘yan ƙananu ba su fi shekara 2 ba ko 3, wasu ma ba su kai haka ba. To me za a yi da waɗannan raƙuma? Shari'ar mu yanda ta ƙayyade, raƙumi sai ya shekara 5 za a yanka shi. To yanzu menene wannan? Me ma'anar wannan? Menene ma'ana musulmi ya bar kansa komai ya sani amma shari'arsa ce bai sani ba? Shari'arsa kuma ita ce rayuwar shi, ita ce mafitar shi. Da haka wannan hali da muke ciki, subhanallahi, game da bijirewa ko idan za mu yi magana akan bijirewa, mu duba mu ga yadda muka bijire. Iyaye ba ruwansu da tarbiyyar 'ya'yansu, alhali wajibi ne, shari'ar Allah ce. Mazaje ba ruwansu da tarbiyyar matayensu, alhali wajibinsu ne. An bar yara sakaka, sun lalace, suna lalata yaran al'umma. Waɗanda ake musu tarbiyya kuma su ba su tsira ba, saboda za su haɗu da waɗannan yaran marasa tarbiyya. Ha'inci a juna, zalunci, kowa yana ganin cewar kamar neman kuɗi ta kowace hanya ita ce mafitar shi. Wannan bijirewa shari'ar Allah subhanahu wataala, bijirewa abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi ne. Saboda haka waɗannan fitintunu da muke ciki, kada mu tunanin abubuwa ne masu sauƙi. Za su zama masu sauƙi, amma sai mun koma ga Allah, sai mun san menene tsakaninmu da mahaliccinmu, me muke ɓatawa, tukuna sai mu gyara. Amma idan ya zama na mutane kawai muna tunanin shugabanni ne, shugabanni ne, shugabanni ne, mutum zai zauna yana ta jiran shugaba. Idan wannan shugaban ya hau, ya shekara 4, ya shekara 8, mutum yana ta zagin shi, yana jiran gyara, yana jiran ya sauka. Idan ya sauka, wani ya zo. Daga haka har furfura ta fito wa mutum, har shekarunsa ya ƙare, ya tsufa, ya koma ga Allah, bai yi abin da Allah subhanahu ta'ala halicce shi dan yayi ba. Mu rabu da shugabanni, mu mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu ta'ala, za mu ga Allah ya canja mana. Allah subhanahu ta'ala ya ba da misali a cikin suratul Nahl aya ta 112, inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa, inda yake cewa subhanallah, Wa daraba Allahu mathalan, wato Allah kuma ya ba da misali da wata alƙarya, kanat aminatan, wacce take ta kasance cikin aminci, mutumainnatan, da kwanciyar hankali, ya atiha rizquha ragadan min kulli makani, arzikinta yana zuwa mata a yalwace ta kowane wuri, ma'ana ko ta wane wuri tana samun arziki. Fa kafarat bi an'amillah, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Don haka da ta kafirce wa ni'imomin Allah, abin da Allah ya mata, fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗanɗana mata masifar yunwa, wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Idan muka tunana yanzu, magana ta gaskiya, mutane suna cikin yunwa. Yunwa kuma is not normal yunwa, wata iri ce ta daban. Abin da yake hannunsu bayi musu albarka. Don haka ta yaya za su fita daga cikin wannan? Tsayawa za su yi shugabanni su zo su fitar da su ta ina? Mu mun san zuciyar shugabannin, azabar da suke ciki ta fitina, ta musiba, ta nesanta da Allah. Ina ruwanka da wani shugaba? Saboda haka wannan Allah yana faɗa mana abubuwa ne, abubuwa saboda mu hankalta. Sannan bayan wannan, cikin Suratul Qasas aya ta 58, Allah subhanahu wataala yake cewa wa kam ahlakana min qaryatin batirat ma'ishataha. Allah yake ke cewa kuma al'umma nawa ce muka halakar wadda ta butulcewa rayuwarta. Duk lokacin da mutum ya butulcewa Allah, abinda na faɗa farko, abinda mutum zai dinga auna shi ne duk wani abu da mutum ya ga yana tattare da shi ni'ima ce daga wurin Allah. Yanda zai gane ni'ima ce daga wurin Allah, lokacin da ya rasa wannan abin, wa yake roƙa ya dawo masa da shi? Saboda haka ni'ima ce na Allah ne. Da haka duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya arzurta ka da wani abu, ko yaya ne shi, duba abin ba naka ba ne, fadala aka yi aka baka. Idan ba baka ba, to ya zafi? A ina zaka je ka kwata? A ina zan je in kwata? A ina zaki je ki kwata? Ina za mu je mu kwata idan Allah bai bamu ba? Da haka wannan abin ina so mu yi amfani da hankalinmu mu tuna na wannan halin da muke ciki ba hali ne na wasa ba. Saboda kullum za ka je ka yi siyayya, kullum za ka ga abu na mamaki. Abu yana 1,000, zai matsa ya koma 2,000, zai matsa ya koma 3,000, zai matsa. Mutane kawai suna ƙaramin hauka. Watanni da suka wuce, wani professor yana cikin lecture irin a aji, yana ba da lecture a theater. Mutum ne decent mutum, baya son magana irin subhanallah ba haka kawai sai dai aikin shi fita. Kawai yana cikin lecture kawai ba sai ya fashe da magana ba, kamar wani sambatu, yana cewa ai shi a da wani kin ne, subhanallah, an aka ɗauki salary zai sai kaza, zai sai kaza, kawai yake ta lissafi. Subhanallah, abu ya dawo sambatu sambatu kawai yake yana tuna da a yanzu fa ya dawo talaka a matsayinsa na farfesa, amma mai salary ɗin shi talaka ne, don idan ya saba siyan abu guda 10, to yanzu mawuyaci ne sai masa abu guda huɗu ƙwarara. Haka wannan fitina aka zama. Mai da ake siyan shi, yake cewa magana pasta ta mai haka 25 liters ake siyan shi, lokacin ana siyan shi 7,000, ya dawo 11,000, ya dawo wacece. To yanzu a yanzu sai ka sa 50,000 za ka sai wannan 25 liters. Fa subhana rabbi, wani 50,000 ɗin kaɗan za a ƙara shi ne salary ɗin shi. Wanda kuma yake ɗaukan 100,000, 200,000, idan ya ware 50,000 ya sai mai, to sauran kuma ya me zai siya da su? Da me zai dinga fita aiki? Wannan halin idan mutane ba su yi hankali ba, hankali ɗaya ne shine kawai mu koma wurin Allah. Amma in ba haka ba, idan ya dinga ci gaba, ya dinga ci gaba, kowane mutane akwai abin da Allah ke musu azaba da shi. Wallahi al'azimu, wannan zai zama kamar irin abin da Hausawa suke cewa irin dannau ɗin nan, wanda mutum yana cikin bacci kawai zai ji kamar yayi mafarki, kawai an danne shi ya kasa tashi. Zai ji a hankali a hankali har ya kai ko hannun shi ma ba zai iya motsawa ba. To wannan problem ɗin, wannan fitinar da muke ciki kamar dannau ne.
Kar ya zama a hankali yana danne mutane, a hankali har sai ya zo ya danna mutane ba ma za su iya ɗaga ma ɗan yatsansu ba. Allah ya tsare. Idan muka duba ɓangaren tafiya, kamar yadda na faɗa ɗazu, wanda shi ne kamar usuli na neman arziki. In muka duba yadda tafiya take, to mu duba kuma mu dawo yanzu yadda tafiya take. Babu maganar hanya, hanya ta riga ta zama babu aminci, sai dai tsoro, sai dai tsoro. Babu magana, sai dai mutum ya bi ta sama. In ya bi ta sama, riban nawa zai ci? Idan ya je ya sauka ƙasar da zai sauka ko ƙasar garin da zai sauka, babu wani mutum da zai yanzu amince, ba a amincewa juna, kowa tsoron kowa yake ji. Wannan ni'imar an janye ta, sai dai mutum ya karɓi hotel, kuɗinsa ya faɗa masa ya sai abinci mai a daku. Akwai karamci, idan matafiyi ya tafi aka sauke shi, za a kawo mishi abinci, za a karrama shi har ya gama abin da zai ya wuce. A yanzu fa sai dai mutum ya riƙi hotel, kuɗinsa su yi magana. Sannan babu aminci, hanya babu kyau, masu tafiya ta hanyar ƙasa, subhanallahi, mutum yana taraddadi, yana da yawa, kasuwanci ya duƙurƙushe, ya tafi, ya ƙare, babu. To wannan ba za mu yi tunani cewar ba, wannan ba za mu yi tunani cewar Allah ne janye ni'ima ba, mu koma a gare shi saboda ya dawo mana da ni'ima. Allah baya canja ni'ima idan yau bayi, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja da kansu. Suna canja kuma za su ga abin mamaki. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata dukkanin musulmi ya tabbatar da cewar karan kansa yi wa kansa faɗa, ya aiki da hankalin shi, ‘yan uwa. Kuma mu tuttura wa ‘yan uwa wannan maganganun, la'alla wani zai amfani da shi, insha Allah zai gyara alaƙarsa da mahaliccinsa. Sannan sai kuma kwanakin da suke gabato mu, insha Allah a gobe ne insha Allah Zulhijja zai fara, gwalagwalan kwanaki masu matuƙar daraja, waɗanda a baya na faɗa cewar babu wasu kwanakin duniya, yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, babu wasu kwanakin duniya da suka kai shi girma wurin Allah, suka kai su girma wurin Allah subhanahu ta'ala, su ne kwanaki 10 na Zulhijja, tun daga 1 ga wata har zuwa 10 ga wata. To daga cikin ibadun da ake so mutum ya yi su a cikin wannan kwanaki, na faɗi wannan shiri da ya gabata, ibada ta farko shine mutum ya sauke wajibansa. Sannan na biyu kuma abin da ake daga cikin ibadun da ake so a yi, tuba, tuba na suha, tuba na gaske, wanda mutum zai koma ga Allah subhanahu ta'ala. Ba wai mutum kawai ya ibada a cikin kwanakin nan ba, da zarar sun tafi sai ya koma cikin abubuwan da yake yi marasa kyau. A'a, tuba daga laifuka, mutum ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah, ya kusanci Allah da ayyuka kyawawa wanda yake so, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya. Wannan yana da kyau, wannan ya zama wajibi ga wanda yake son yarda Allah. Sannan ibada ta gaba wanda ake so a gabatar a cikin wannan kwanaki su ne ibada aikin hajji. Allah isasshe ya kaddara mun aikin hajji kuma ya kaddara muku a cikin waɗannan kwanaki, ban fidda tsammani ba. Muna son aikin hajji, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana. Ibada mafificiya wacce ake so a gabatar da ita a cikin waɗannan kwanaki. Aikin hajji yana da fadala, yana da fadala ƴan uwa. Kada mu kyamaci zuwa aikin hajji saboda masu kuɗi su sai umra. To har idan mutum yana da ƙarfi, yana da lafiya, yana da abin da zai ya je aikin hajji ibadatan lillah, ko so 100 yayi. Magabata suna maimaita hajji, suna maimaita hajji, ibada ce da ake kusantar mahalicci da ita. Ko so mutum 100 yayi, kada ya ce a'a shi yanzu ai ya gama aikin hajji. Aikin hajji fadala ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa hajjun mabrur, wato hajjin da ta zama mabrur, mutum yayi ta ya ci sa'a yayi ta mabrur. Mabrur shine wanda ya zama na cewa la fusuqa wala jidala fil hajj, ya zama cewar mutum bai fasikanci ba, bai yi jayayya ba a cikin hajjinsa, ya ba Allah subhanahu ta'ala inda Annabi alaihi salatu wasallam ya koyi masa. To idan mutum ya dace da hajji mabrur, Ba ta da wani sakamako banda aljanna. Hajji mabrur ba ta da wani sakamako a wurin Allah banda ya bada aljanna. Ita ce hajjin da ba rafasa, ba fusuq, ba jidal. Don haka ibada hajji babbar ibada ce. ‘Yan uwa, da fatan za mu zage dantsi a cikin wannan kwanaki, mu nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah zan ci gaba da bayyana ibadojin da ya kamata wanda yake neman yarda Allah ya runguma ya yi su haikan a cikin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya taimake mu da ji da bi da kiyaye dokokinsa da ilimi mai alkhairi mai amfani da aiki da shi. Allah ya taimake mu akan bin Annabi alaihi salatu wasalam sau da kafa a dukkanin abin da ya umarce mu. Allah ya inganta imanin mu, Allah ya tabbatar da mu a cikin bayinsa nagartattu, Allah ya amfanar da wannan maganganu ga ɗimbin mutane. Saboda haka ‘yan uwa, ku zama sanadiyar waɗanda za su ji waɗannan abubuwa, ku yi subscribing kuma ku tuttura wasu saboda su amfana. Wallahu ta'ala a'lam. Wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.